Ka fara shiga cikin Qudus, wato abin da ka fara gani a gefen dama kaza ne. Babban titin su shine wuri ne na wuri kaza, kasuwan su wuri kaza yake. Ya sifanta musu Qudus gaba ɗaya, suka ce eh haka ne, wannan kan gaskiya ne. To ƴan kasuwan mu kuma fa yaushe za su zo, kuma su nawa ne? Sai ce ƴan kasuwan za su zo rana kaza, kuma daidai hantsi, kuma wanda ke gaba wane ne, kuma su kaza ne. Aka yi dako dako a bakin hanya ana jira, da zuwa kawai sai ga su aka zo aka yi bincike kamar yadda faɗi haka ne. Suka ce eh to ba za mu dai imani ba. Wannan sab to shine Allah yake cewa linuriyahu min ayatina, mun yi wannan Isra'i da shine daga masallacin Makka zuwa masallacin Qudus. Wato awwal man banahu, farko wanda ya fara gina wannan daki na Qudus, wannan masallaci na Qudus, Annabi Adam ne. Ba da an bana Ka'aba bi 40 sana, bayan ya gina Ka'aba da shekara 40. Alladhi barakna me?
لنريه من آياتنا.
Wannan masallaci na Qudus alladhi barakna hawlahu, wanda muka sa albarka a daura da shi wannan masallacin. In aka ce barakna hawlahu, ba ce masallacin aka sa masa albarka ba, to sai aka ce daura da masallacin. Kaman ga masallacin daga nan sai aka zo ana aka zuba albarka a nan, kaga albarkan kwarara yake yana gamewa cikin masallacin. Sai ya ce linuriyakum min ayatina, mun yi haka ne don mu nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin ayoyin, ba ma duka ba. Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Innahu shi Allah huwal sami'u, shine mai ji, albasir kuma mai gani.
وآتينا موسى الكتاب.
Bayan wannan kuma sai muka baiwa Annabi Musa littafin at-Taura.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Sai muka sanya wannan littafin at-Taura ya zama shari'a ga bani Isra'il.
ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
A cikin littafin at-Taura Allah tattakhidhu min duni wakila, kada ku riki wani ku dogara gare shi ku bar ni inji Allah, ku kama Allah, ku rabu da kowa ku kama Allah. Kun ga akwai mukarana a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi Isra'i da shi, ya yi mi'raji da shi, daga can ya ba shi salloli ko. Kun ga Annabi Musa kuma Allah ya kira shi ne a nan duniya akan dutse Tur Sinin, ya ba shi littafin at-Taura. Kaga akwai mukarana tsakanin Alqur'ani da at-Taura, tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad. Akwai fifiko ko babu? Kun ga akwai. Sai kuma me?
ذرية من حملنا مع نوح.
Allah ya dawo yana magana kuma da su ainihin wato bani Isra'il din, yana cewa zurriyata man hamalna ma'anu, ya ku zurri'an wanda muka ɗauka, ya ku zurri'an wanda muka ɗauka cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu fi safina cikin jirgin ruwa, ai kunu kama kana Nuhin fil ubudiyya, ku kasance kamar yadda Nuhu ya kasance cikin bauta, wal inqiyad da kuma jayuwa zuwa ga Allah, fi kasarati shukur cikin yawan yawan godiya lillahi ta'ala, da fi'li ta'ati ku aikata ayyuka na biyayya zuwa ga Allah. Ya Annabi Nuhu yake?
إنه كان عبدا شكورا.
Annabi Nuhu innahu kana abdan, shi wani irin bawa ne inji Allah, shakura mai yawan godiya wa Allah, mai yawan gode wa Allah. Duk irin hali da yake ciki bai taba cewa ba kuɗi ba, bai taba cewa kasan yanzu malam tunda soja suka zo ɗin nan ba kuɗi, tunda soja suka zo baka ci abinci, soja suke kawo kuɗi. Saboda haka mai kawo a wadata Allah. Kar ka ce soja suka kawo, ba ruwan soja. Har in wani abu ya faru na sharri a mulkin soja, to ba laifinsu ba ne, laifinmu ne. Mun ji Allah ne, Allah yake kama mu gaba ɗaya. Ba mu ke gina gidajen giya ba, ba mu ke zuwa mu kai karuwai Makka ba, ba mu ke gina ainihin lojin ba. Mutum ya gina lojin ya ɗauko karuwai ya zuba a lojin, wai don lojin ɗin ya yi farin jini, don a zo a yi zina a ciki. Ba mu ke ba da, ba mu ke hana zakka ba, yana hana ruwan sama. Shine kun gani. Ba mu ke abin nan ba, taftif wajen awo, muna cutan talakawa.
Duk su suke yi ba.
Ka gani, ba mu ke ba da kuɗi da ruwa ba, ba mu ke ba da kuɗi da ruwa ba. Eh? Shi ne ka gani, waɗannan ayyukan kurun sun isa sa Allah in zai jeho talauci sai ya jeho mana gaba ɗaya. Wanda ya ce soja, mulkin soja ke kawo tsiya ko ke kawo arziki, wannan kafiri ne. Allah shi ke kawo arziki, Allah shi ke kawo tsiya. Soja bawan Allah ne kaman ka. Saboda haka shi kanshi bai iya jawo kansa alheri, bai iya tunkuɗe wa kansa sharri, sai irin abin da Allah ya ga dama ya yi da shi. Don haka kada wani zargi soja, ce ai saboda mulkin soja nan ka san da lokacin siyasa ne ai da kun ga abu malam, amma mulkin soja na yanzu malam ba kuɗi. Saboda haka Allah shi ke kawo arziki, kuma duk halin da kake ciki ka gode wa Allah. In kana da In ba ka da shi ka gode, ka zama kamar annabi Nuhu, innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu wani irin bawa ne mai yawan godiya wa Allah. Na'am.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
ومن الأخبار بالغيب، ومن الأخبار بالغيب في التوراة قوله تعالى. Akwai labari kuma da Allah ya bayar cikin at-taura, abin labarin din gaibu ne, bai faru ko ba, amma Allah ya ba da labari cewa abu kaza zai faru, don a nuna cewa wannan littafin fa na Allah ne. Wa qadaina ila bani Isra'il, mun wahayi ga bani Isra'il fil kitabi cikin littafin at-taura, la tufsidunna fil ardi marratayn. Allah ya ce musu lallai za ku yi barna a ƙasan Sham, wato da aikin sabo, marratayn sau biyu, za ku yi barna sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi zalunci zalunci babba.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا.
Kun ga an ce za su yi barna sau biyu ko da aikin sabo, su yi miyagun ayyuka, sannan kuma za su yi zalunci. Wato Allah zai ba su mulki a ƙasan Sham, su bani Isra'il Allah zai ba su mulki sau biyu. Idan Allah ya ba su mulki zai ba su su kafa daula sau biyu. Idan suka kafa daula sau biyu, cikin dauloli biyun nan za su saba wa Allah, za su yi zalunci, zaluncin kuma babba. To shine Allah ke ba mu labari cewa idan lokacin daula na ɗaya zo ya ba su gwamnati, suka kawo gwamnati, wato in suka kama barna ga abin da zai faru su a lokacin farko, shine ke cewa fa idza jaa wa'du ulahuma, idan alƙawarin su na farko da Allah ya musu cewa za su yi samu mulki kuma za su yi barna cikin mulkin nan, wato idan alƙawari na farko ya zo suka samu mulkin suka yi barnan, me zai same su?
بعثنا عليكم عبادا لنا.
Allah ya ce kuna cikin barnan kawai, kuna ganin kuke da mulki, kuke da makami, kuke da arziki, sai da kuke so ku yi, ku cuci talakawa, ku zalunci wannan, ku yi wannan, ku yi wannan, shikenan Allah ya shirya muku waɗansu bayi nasa su zo su ƙwace mulkin, ko cikin ruwan sanyi kuna kwance kuna bacci, ko kuma da ƙarfin tsiyama a ƙwace, Allah ya ƙwace muku basira ba yadda za ku yi. Sai Allah ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma, idan alƙawarin su na farko ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana, za mu turo muku waɗansu bayi ne daga wajen mu kawai. Ya bayin suke?
أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Su waɗannan bayan ɗin uli ba'asin shadidi, masu tsananin ƙarfi ne, fil harbin cikin yaƙi, wal badashin da kamu. Idan suka zo sai su kwashe mulki da hannu daga hannunku. Fajasu kilal diya, su riƙa shiga tsakiyar gidajen ku suna neman ku domin su kashe ku.
وكان وعدا مفعولا.
Allah ya ce wannan alƙawari ne maf'ula, abin aikatawa. Wa qad afsadul ula, haqiqa wato sun yi barnan na farko kuwa lokacin da Allah ya ba su mulki suka ce to su ba su son addinin Allah kawai, ba wa'azi, kada wani malamin addini tashi ya wata magana sai abin da suka ce kawai, har abin ya kai su ma ga kashe malaman addini. Wa suka kashe? Shine Allah ke cewa bi qatli ashiya aw armiya, sun kashe wani annabin Allah ana kiransa ashiya ko armiya. Suna kashe wannan annabin, fa ba'atha Allahu alaihim Jalut, sai Allah turo musu wani kafiri ana kiransa Jalut, wa junudihi, da shi da rundunansa, fa qataluhum, sai suka kakkashe su kawai, wasabbu auladihim, suka kame ƴaƴan suka zama bayi, wa qarabu Baitul Maqdis, masallacin nan Baitul Maqdis sai suka rusa shi. Haka Allah ke yi in ya ba mutane mulki. Idan suka ɗauki mulkin nan ya zama wato makami na cutan talakawa da zalunci a wajensu, kowa na Allah ya isa, addini bai sake ba, suka tashi za su yi faɗa da Allah. To haka Allah ke yi. Kun san talaka idan ya ce, idan mai mulki ya cuci talaka, sai talaka ya ce Allah ya isa. Allah yana cewa fushina ya fi tsanani akan mutumin da ya zalunci wanda ya san cewa ba mai rama masa sai Allah. Wani ya cuce ka, wani mai mulki, ka ce Allah ya isa, kaga Allah ya isa nan mugun makami ne wallahi. Kar kai Allah ya saka kamar ya wuce, ina nan yana bin sa kamar dabi ne wallahi. To Allah ya isa fa in mai mulki ya ce Allah, in talaka ya ce mai mulki Allah ya isa, al'arshin Allah fa sai ya girgiza. Allah ya tambayi mala'iku ya ce mala'iku mai girgiza al'arshi na ya ko sani? Sai Ubangiji masu mulki ke cutan talakawa suke Allah ya isa. Kaga ba za su gama lafiya ba. Saboda haka a sai idan Allah ya bai mutum mulki, da mulkin ya samu makami na taimakon talakawa kenan, duk hanya da ya kamata ya bi domin ya ga cewa talakawa sun zauna lafiya, sun riƙe addinin su da kyau, an bauta Ubangiji mahalicci, ya kamata ya bi. Allah zai tsare masa mulkinsa. Duk waɗannan defense da waɗannan makamai duk aikin banza ne. Don menene? Domin zaka tarar da mutum, zaka tarar da gwamnati tana da makaman, tana da sojojin, tana da defense yadda ya kamata. Lokaci guda kawai sai Allah turo ɗansu bayi, ba su da yawa, ba su da makamin, sai su ƙwace mulki. A sai abin da zaka yi, ka tsare addinin Allah, Allah ya tsare maka mulkinka. Idan kai mai mulki ne, Allah ya baka mulki, Idan kana tsare addinin Allah, kana taimakawa don haka ana ɗaga kalmar Allah, kana taimakon bayan Allah, kana adalci, to Allah zai tsare maka mulkinka. Duk mutumin da ya taso domin ya rusa maka gwamnati, kamin ya zo wajenka an kashe shi ma, an buge shi, kai baka sani ba. Wannan aikin da kake yi din addu'a ce gare ka. Kar ma ka nemi wani malami maka addu'a. Wannan alheri da kake yi na tsare addini addu'a ce gare ka wallahi. Shi yasa kuma kullum muke ta addu'a, wannan gwamnati na Ibrahim Babangida, Allah ya sa mata albarka, Allah ya tsare ta. Domin me? Saboda akwai yanci na addini a ciki.
Akwai alama.
Akwai alamomin yanci na addini a ciki. Shi yasa muke cewa duk mutumin da yake shirya wannan gwamnati makarkashiya domin ya rusa gwamnatin nan, Allah ya rusa shi, Allah ya tona masa asiri. Mu mun san abin da muke yi. Ku dubi shekarun baya, gwamnatocin baya fa, ba mutumin da yake da yanci ya nuna shi mai addini ne. Mai addini manya waɗanda aka yi ne a kama su. Har ma an so ma ƙwace passport na wani babban malami a Najeriya. Me kuke tsammani inda abin ya faru? Wallahi a lokacin gwamnatin Buhari masu addini kawai sun kusa su yi revolution. Masu addini kawai, sai Allah ya rusa abin da kanshi kawai. Ina nan ina alfahari shi, ina da makamai, ina da kaza, ina kwance da rigar bacci, Allah ya ƙwace bindiga. Bindigan banza, Allah ne zaka bashi tsaro da bindiga? Wanda ya halicce ka halicci bindigan. A sai wato mai mulki in ya taimaki addinin Allah, ya baiwa talakawa yanci, ya taimake su, ya yi adalci, Allah ne zai tsare masa mulkinsa. Ta ko ina in ana kawo masa hari, Allah na kakkare shi, yana kakkare shi. Shi bai sani ba, domin Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana yaƙi, yana tsare bayinsa na ƙwarai masu taimakawa addininsa, waɗanda suka yi imani da shi. Amma fa in kana cuta, kace za ka yi faɗa da addinin Allah, yanzu ka samu mulki za ka yi faɗa da addini, ba wa'azi, ba sallah, ba karatu, ba kaza, ba wayon ka ya baka ba, ba dabaran ka ya baka ba, Allah ne ya baka. Kuma Allah nan yana. Saboda haka nan da suka yi barna, sai Allah ya turo waɗannan mutane, sai suka kakkashe su, suka kakkame, suka zama bayi, suka rinka bin su gidajensu, su ne musu walakanci. A ƙarshe ma masallacin da suke ibada a ciki suka rusa, domin kafirai ne. Sai kuma me ya faru?
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Sai da suka shekara 100 suna ƙarƙashin waɗannan kafirai, suna ta wahar da su, suna ta wahar da su, suna ta wahar da su. To shi kenan kuma sai suka tuba, suka gane kuskuren, sai suka tuba. Da suka tuba, sun maradadna lakumul karrata alaihim, sai muka maido muku da ainihin daula muka ba su, wato sai Allah kuma yasa sai suka rusa wancan gwamnati. Sai waɗancan kuma da suka hau mulkin kuma su yanzu su ma suka kama zalunci kuma. Irin aikin da waɗannan ke yi sai su ma suka tashi suna yi. Sai Allah ya sake shirya wasu daga cikin bayansa kuma sai suka rusa wannan gwamnatin kuma. Sai Allah ya ɗaukaka su akan waɗannan. Shine ce sun maradadna lakum karrata alaihim, sai muka maida muku da ainihin daula da kuma galba a kansu. Ba da mi'ati sana, bayan shekara 100, bi qatl Jalut, sai aka kashe Jalut. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin, sai muka daɗe ku da dukiya da kuma ƴaƴa. Wa ja'alnakum aktsara nafira, muka sanya ku jama'a masu yawa. Da ta an san ku ba ku da yawa, da hawan gwamnati kuma sai Allah ya yawaita ku, ya ba ku arziki, ya ba ku ƙarfi, ya ba ku daula a kansu. Saboda me? Don kun gane kuskuren ku, kun dawo ga Allah, shi yasa Allah ya muku haka. Amma kamin su dawo ga wannan fa sai da suka shekara 100. Kun ga wannan dama Allah ya su barna su biyu ko sun yi barnan farko sai Allah ya musu walakanci, ya turo waɗansu karnuka suka rusa gwamnati, suka musu walakanci, suka nuna musu walakanci da bauta shekara 100. Da suka tuba sai Allah ya
أحسنتم لأنفسكم.
Sai Allah ya ce musu in ahsantum, to yanzu fa gashi kun dawo kan mulki, Allah ya ba ku arziki, ya ga ku da yawa, ga ku da ƙarfi, ga ku da komai, to kada ku rabu da Allah fa. In ahsantum, in kuka yi aiki mai kyau, kuka baiwa addini yanci, kuka taimakawa Allah, kuka taimaki talakawa, kuka kyautata, kuka yi adalci, ahsantum li anfusikum, kun kyautata wa kanku ne. Don
وإن أسأتم فلها.
wa ina fatan in kuka munana kuma kuka yi barna ko kuma aiki irin naku na dacan, to falaha, kun yi wa kanku ne, Allah na nan zai dawo. Na'am.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم.
Idan alkawari na biyu ya zo kuka yi barna, Allah ya sake turo waɗansu bayi kuma, shine ya ce fa idza jaa wa'dul akhirah, idan ainihin alkawari na biyu ya zo, ba'athna wato ba'athna mu, za mu sake turo waɗannan bayin namu, li yasuqu wujuhakum, domin su bakantar da fiskan ku.
وليدخلوا المسجد دخلوه أول مرة.
Wa li yahzunukum, domin su bakanta muku rai, bil qatl, su kakkashe ku kuma, ko kuma su kame ku zan bayi. Hazanan yazharu fi wujuhikum, bakin ciki ya bayyana a fuskokin ku. Don mutum na bakin ciki zaka iya ganewa a fuskar kuma za a gan shi wato abin nan. Shine Allah ya ce wala yadkhulul masjida, su sake shiga cikin wannan masallacin kuma har yanzu dai su sake rusa masallacin, kama da kaluhu awwala marratin, kamar da dacen suka shiga masallacin suka rusa.
وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Wala yatabbiru, dan kuma su halaka ma ala duk abin da kuka wato kuka samu nasara akai, sai su halaka shi, wato dukiyan ku su ƙwace, a kama ku a ce ku barayin gwamnati ne, a mulkin ku kun yi sata, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, duk abin da kuka tara ba na gaskiya ba, waɗannan su kwakwace, su kwakwace, a bi ku har cikin gidanku a muku wulakanci a gaban matan ku da ƴaƴanku. Na'am.
عسى ربكم أن يرحمكم.
To in kuka tuba shikenan, a sai rabbukum, ana fatar Ubangijinku an yarhamukum, wato sai ya gafarta muku.
وإن عدتم عدنا.
Wa in kuntum asara rabbukum, ana fatar Ubangijinku an yarhamkum, wato ya gafarta muku. Ba da marata thaniya in tubtum, bayan wannan alƙawari na biyu in kun sake barna Allah ya turo aka rusa gwamnati aka muku wannan walakanci, in ana fata in kun tuba Allah ya gafarta muku. Wa in qultum, in kuma Allah ya sake baku mulki ko sake komawa kan barnan ku ta da kuma, kudunan Allah ya ce muna nan dai za mu sake turo su kuma har yanzu. Na'am.
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce waje alna jahannama, mun sanya jahannama lil kafirina hasirata, ta zan ainihin wato kurkuku, wajen detention, wato custody ga kafirai. Na'am.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Allah ya ce to wannan littafin Alqur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, inji Allah.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Kuma wannan littafin Alqur'ani yana bishara wato ga mu'minai waɗanda suke aiki na ƙwarai, masu gina masallaci da makaranta da ɗaga addini da ayyuka na alkhairi, yana musu bishara cewa me?
أن لهم أجرا كبيرا.
Cewa suna da wani lada mai girma a wajen Allah fi duniya, a nan duniya, bi an yaj'alhum, Allah zai sanya su a izza, wato masu mulki, ko zai sanya su masu mulki, Allah zai ɗaukaka su kuma a duniya da lahira. In sun tafi lahira kuma Allah ya ba su aljanna. Saboda me? Saboda sun yi aiki na ƙwarai, sun yi aikin da Allah ke so, sun giggina makarantu don a koya mutane addini, sun giggina asibitoci saboda ceto rayukan mutane daga halaka, sun giggina masallatai don a ibadar Allah, sun yi aiki da Allah ke so. To haka sakai da Allah zai musu kenan. Na'am.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am. Wannan littafin Alqur'ani kuma ya zo ne don yayi gargaɗi ga cewa wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati, wato hakika waɗanda ba su yi imani ba da ranar lahira, a asukan atadna lakum azaban alima, mai musu tattalin azaba mai radadi, inji Allah.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
To ga halin mutum kuma, kun san Allah shi halicci mutum kuma shi ya san halayensa. Zai yi mai wa'azi na karatu mai ce to malamin nan ko ya gani ne, bai ganka ba, Allah ne ya dago ka. Don Allah shi san mutum kuma ya san halinsa ko? Shine ba mamaki malamin na karatu sai ya fara tsundum ciki. To shine Allah ke cewa wa yad'ul insana bisharri, mutum lokacin da ya fusata zuciyarsa ya ɓaci, shikenan sai ya kama yin addu'a wa kansa, amma addu'an nan na sharri ala nafsihi, a kansa, wa ahlihi, da iyalansa. Saboda me? Idza bajara, lokacin da ya fusata sai ya riƙa cewa, wato ina gaya wa ɗansa, ina ce Allah tsine maka albarka, Allah wulaƙanta ka, ba za ka gama lafiya ba, kai wannan ba yaron arziki ba ne, kaza da kaza. Kaga ina wa addu'a na sharri, yana yi wa ɗansa addu'a na sharri. Ɗansa ne, a'udhu billah, in ya lalace shi ya lalace, in yayi kirki shi yayi kirki, ba za a ce ɗan kowa ba, ɗan wa za a ce? Ɗansa ne. A sai ko ya fusata ya kamata ya san abin da yake faɗa.
وكان الإنسان عجولا.
Wato maimakon yawa kansa addu'a na alkhairi sai yawa kansa addu'a na sharri. Yadda yake wa kansa addu'a na alkhairi haka kuma yake wa kansa addu'a na sharri sanda ya fusata. Me yasa mutum yake haka? Allah ya ce wa kana al-insanu ajula, mutum wato mai garaje ne, zai shiga mota mutum daga nan ma sai ya Kaduna, bai gaji ba, bai matsu ba, ana mota tana sauka a tasha a Kaduna ba, maimakon ya bari a sauka lafiya ya zo ya sauka lafiya lau, garin garajen sauka sai tafi je ji ciwo, ko kuwa shi ne. To saboda haka mutum mai garaje ne ƙwarai da gaske. Na'am.
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Wata Allah laila, mun sanya dare in ji Allah, wannan har da kuma rana ayatan, wato ayoyi guda biyu da ta masu shirarwa wato ga ainihin ikon mu, in ji Allah.
فمحونا آية الليل.
Sai muka shafe hasken dare.
وجعلنا آية النهار مبصرة.
Sai muka sanya ainihin wato hasken rana tana sa mutane basira, ana neman abinci, in dare ya kuma kwanta a huta.
لتبتغوا من فضله.
Domin ku nemi falalan Allah kenan.
Na'am.
لتبتغوا من وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربك.
Min rabbikum.
لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
Wato litabtagu fadlan, domin ku nemi falala, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Kuma mun sanya dare da rana li ta'lamu adada sinina, don ku san adadin shekaru, lissafin shekaru ne, wal hisabi, adadin shekaru, wal hisabi, da kuma ainihin wato lokuta, kamar a ce rana kaza ga wata kaza 1980 kaza, ka ganin hijira kaza, kaga amfanin sa kenan. Na'am.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Wa kullu shay'in, dukan komai inji Allah, yutaji ilaihi, wanda bayin Allah ke buƙata zuwa gare shi, fassalnahu tafsila, mun yi shi, mun rarrabe shi daki daki.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
To idan mutum yana aiki na alkhairi ko yana aiki na sharri, idan dan adam ya mutu, kun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dan adam ya mutu ayyukansa na alkhairi duka sun kare, sai uku kawai. Kana faɗuwa kana mutuwa, duk arzikin da ka tara, duk wahalar da kake ɗin nan, shikenan, wato ayyukanka na alkhairi duk sun kare, sai uku kawai. Na farko sai annabi ya ce alwaladu salih, ɗa na ƙwarai wanda ka masa tarbiya na addini, ya tashi akan addinin ƙwarai, to duk sanda ya maka addu'a Allah na amsa, kana kwance cikin kabari Allah na amsa addu'ansa. Ko da kana cikin musiba ana maka azaba, da ɗan yayi addu'a Allah ka gafarta wa babana, sai Allah ya dage azaba. Bayan wannan kuma sai annabi ya ce sadaqatu jariya, sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana shine mutum ya gina wani alkhairi ya mutu ya bari, ko ka dasa wata bishiya ta yi 'ya'ya, muddin ana amfani da bishiyar nan, ana amfani da 'ya'yan, ladan na samun ka cikin kabari. Ko ka gina masallaci, muddin ka gina masallacin nan don Allah ne, ko ka mutu duk mutumin da ya salla cikin masallacin ladan na samun ka cikin kabari, ba tare da shi an rage masa ladansa ba. Ko ka gina makaranta, ko ka sai littattafai, ko ka gina makaranta ka ɗauko malami ya karantar da mutane, in ka mutu muddin ana karantar da mutane a makarantar nan ladan na samun ka cikin kabari. Ko ka ɗauko malamai ka ce ku zo ku karantar da mutane addini, ko da na kwana ɗaya ne, duk abin da suka karantar da mutane na alkhairi aka ɗauka ana amfani da shi, wato ko da ka mutu Allah zai baka lada, domin kai ne dalilin a zo a faɗi alkhairi na har mutane su yi aiki da shi. Shine annabi ke cewa addalu ala sharri ka fa'ilihi wa dalu ala alkhairi ka fa'ilihi. Idan ka shirya aikin alkhairi ka mutu ka bari, in ana alkhairin a bayanka kamar kai ke yi. Haka nan ma an ka shirya sharri ka mutu ka bari, idan ana yi a bayanka kamar kai ke yi. Kamar ka gina lojin kuma ka kawo karuwai ka zuba, me ka gina? Ka gina sharri kenan, ka nuna ka gina don zina ne. Inda za a ɗauko jatumanka a kawo cikin lojin ɗin a yi zina da ita, ranar za ka rusa lojin, za ka hana. Ko kuma sai ka zo kawai, ah, wanda ya gina lojin ya kawo karuwai ya zuba, ai shi ma mazinaci ne. Ko kuwa? Don karuwa na zama wasu ke zama su suke. Inda uwarsa ce ya kawo ta aje ta loji, ya kawo ƴansa ya aje ta loji, ya kawo matansa ya aje ta loji, kaga sai wato ya gina don sharri ne. Ko da ya mutu duk wanda ya zo ya zina a lojin ko ya sha giya, wato zunubi na samun sa cikin kabari, kamar shi yayi. Kamar ka gina guest house, masaukin baki, idan ka gina, duk mutumin da ya shigo cikin guest house ɗin nan fa, in ya shigo da karuwa ciki ya zo ya zina da ita, kana gani baka yi magana ba, ko wani ya shigo ciki ya zo ya sha giya, kamar kai ka sha giyan nan. Duk wanda ya zo ya zina ciki, kamar kai kai zinan nan. Har kuma in kai zaka zo ka yi zinan a ciki, to dama ka gina don zinan ne.
Ka faɗa abin da ka ce maka ce.
Ko kuma ka zo ka sha giyan a ciki, ka gina don a yi saba wa Allah ne. Amma in ka gina ina matsayinsa na guest house, ka gina don ka tsare mutuncin baki ne, ka gina don Allah ne. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira, in yayi bako ya girmama shi, mai wulaƙanta bako baya da imani. To in ka gina don ka tsare mutuncin baki ne, to babu shakka duk mutumin da ya zo in ka gan shi da mata sai ka tambaye shi, kai wannan matan fa, ha yarinya ta ce, to kuta kuta maza, ba wata yarinya ana. Da ka ga mutum da giya, wannan fa ba shan giya ana. Mun gina wannan wuri don mu tsare mutuncin baki. To wallahi ko ka tafi lahira, duk bakon da ya zo ya kwana a nan, ladan na samu ka cikin kabari, ballantana ma ya karanta alqur'ani a ciki.
Allahu akbar.
Amma har in zaka gina ne kowa ya zo a saba wa Allah, kana shakkan zuciyar mutane, kar ka musu magana su ce kai ba mutumin kirki ba ne, Ka fi gane ka saba wa Allah, Allah ya yi fushi da kai akan mutane su yi fushi da kai, to kaman ka gina sharri. Wajibi ne in mutum ya gina guest house ya tsare, ya tabbata cewa ba mutanen banza ne ke sauka a wajen ba. Duk mutumin da ya zo da mata, in ba matansa ba ce, in karuwa ce, ya kore shi akan wannan su bata, wallahi bai isa ya masa komai ba. Haka nan mutumin da ya gina rijiya ya mutu ya bari mutane na shan ruwa da wahala, shikenan sai gina rijiya, ka tafi lahira kana kwance a kabari, duk mutumin da ya zo ya sha ruwa ɗin nan kana samun kamshi. Ko ka ga wata hanya mutane na bi da kyar, ka zo ka gina gada, da ka gina gada sai ana bi da sauƙi, kana da lada muddin ana amfani da wannan. Shi da manzo Allah ke cewa idan mutum ya mutu ayyukansa na alkhairi duka sun kare sai uku. Na farko, da na kware ya riƙa masa addu'a na alkhairi. Na biyu kuma shine sadaqatul jariya. Na uku shine au ilmin yuntafa'u bihi, malami ne ya tafi yayi karatu, ya zo ya karantar da mutane gaskiyan addinin musulunci, ya mutu ya tafi lahira, duk mutumin da yake aiki da gaskiya da ya faɗi ɗin nan, ko da ina lahira ladan na iske cikin kabari. To kuma bayan an binne mutum kabari fa, mutum ina rubuta ayyukansa na alkhairi, ya rubuta ayyukansa na sharri. Manzo Allah yana cewa idan aka binne mutum a kabari, wato lokacin da mutanen suke watsewa, yana jin karan takalmin suna tafiya, sai mala'iku su zo masa, masu tambaya kenan. Farko wannan mala'ika yanzu ya ce masa, bawan Allah ka tashi, za a buɗe kabarin, wato gabas da yamma, kudu da arewa, tafiyan kwana 40. A ce rubuta duk irin abin da ka sani kayi a duniya na alkhairi, ka rubuta. Sai kama rubuta, sai ya ce to ina abin rubutu? A ce ga hannunka. Ina tawada? A ce ga yan bakinka. Ina abin da? A ce ga alkalami, ga likafaninka, takarda. Kama rubutu mai kyau. Na yi kaza, na yi kaza, na yi karatun alkur'ani, na tafi wa'azi wuri kaza, wa'azin kaza wuri kaza da ni aka je, na yi kaza, kullum aiki na kaza ne, ina sallah lokaci biyar, ina kyautata wa mutane bayan Allah, ina alkhairi, ina sadaka, ina kaza, na yi kaza, duk ba zai manta ba wallahi. Hatta murmushi da yawa wani ya ji daɗi zai rubuta. To shikenan bayan ya gama tsaf, sai ce to kuma sai ka rubuta na sharri ba,
Subhanallah.
sai ya kama rubutawa. Shi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi zina, ya sha giya, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi zina da matan makwabcinsa, ya yi zina da ka sa akwai waɗansu mugayen makwabta suna nan.
Asha.
Makwabcinka ne, ga danka ga nashi, amma yana kallon matanka.
Asha.
Irin waɗannan sharri kenan. To duk miyagun ayyuka da mutum ya yi sai ya rubuta. Bayan ya rubuta sai a naɗe shi kuma wannan abin ɗin, sai a sa masa a wuya, kamar wani zobe haka ko wani abin wuya haka. To wannan abin, wannan takardar da shi zai tashi a gaban Allah, zai tashi ya karanta wannan.
Ko kamar laya.
Shine Allah ke cewa kullu insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'iruhu fi unqi, wato takardun ayyukansa na sharri da na alkhairi mun rataya masa shi a wuyansa, ina nan yana tare da shi, ba zai rabu da shi ba har zuwa ranar alkiyama. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamah,
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
wa nukhrij lahu, za mu fitar masa da shi yawmal qiyamah, ranar alkiyama, kitaban, wato rubuce, fihi amal, wato ciki akwai aikin sa, yalqahu, zai tar da shi, manshura, buɗe. Kamar dai mutum ya yi magana haka nan, rikoda tana nadewa, kana magana rikoda tana nadewa, ajiya ajiye, bayan shekara 10 a zo a sa, za ka ce ba muryanka ba ne, muryanka ne. Da tashin sa a filin alkiyama sai Allah ya turo mala'iku, me za su ce masa?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Wato Allah ya ce da shi ikra kitabaka, karanta littafinka, duk abin da ke cikin littafin nan naka ne, rubutunka ne, aikinka ne, ka san su. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, wannan littafin ma kawai ya isa ya zama wato hisabi gare ka a yau. Shikenan sai mutum ya buɗe a filin alkiyama, ga surukansa, ga matansa, ga 'ya'yansa, ga maƙautansa, ga wane ya nashi, sai kama karantawa. Ni ne wani dan wane dan wance, rana kaza na yi zina, na sha giya, na yi saci kaza, na yi fashi na Allah shi gafarta mana. Sai kuma me?
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Mani ta da duk wanda ya shiryu, fa inna ma ya hatadi nafsi, ya shiri don kansa ne.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Shiryuwansa ba zai ƙara wa Allah komai ba. Inda duk duniya za a yi ta sallah, ana ta azumi, ana ta zakka, ana ta zuwa haji, ana ta karatun alqur'ani, duk duniya in za a taru tun farko, tun daga kan annabi Adam har ƙarshen duniya, In za a taru duk a zama bayan Allah na kirki, a zama kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba mutumin banza a duniya, ba kafiri ko ɗaya, duk mutanen duniya tun daga farko har ƙarshe, da mutane da aljanu, a zama duk wato a zama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiruwan mutane da ibadansu ba zai ƙara wa Allah komai ba. Haka nan tun farkon duniya, tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, da mutane da aljanu gaba ɗaya, inda za a zama kamar Iblis, duk aiki na sharri da sabon Allah shi ake ta yi, ba za a rage wa Allah da komai ba. Saboda haka wanda ya shiryu ya shiryu don kansa ne. Shine ce man ihtada, wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shiryu ne don kansa. Wa man dalla, haka nan wanda ya bace, fa inna ma yadullu alaiha, ya bace ne a kansa.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
A filin alkiyama wato babu wata rai mai zunubi da za ta ɗauki nauyin zunubin wani, kowa da kayansa kawai yake ji. Za a ga uba ya zo ina cewa ne kai ɗana ne, ka san ni ubanka ne, ni na haife ka, yau ga halin da nake ciki, ka taimake ni ka rage min zunubi na mana. Ce baba ina, ai ban san ka ba yau. Za a ga miji ya je wajen mata, mata ta zo wajen miji. Shine Allah ke cewa yawma yafirru al-mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه.
Za a ga abokanai a nan duniya wato bacci ke raba su kamar za su yi buɗe, amma a lahira sai ga abokin na gudun dan uwansa. Don me? Domin an yi zaman munafinci, an yi zaman sharri. Kaga abokinka na ƙoƙarin shiga cikin halaka, baka gaya masa ba don kana samun amfani a wajensa, kana ganin in ka gaya masa zai kika, ka munafince shi, ka ha'ince shi. A lokacin za ka yi ta gudunsa, domin in ya ganka zai kama ka, zai ce wane ka cuce ni, ka gani akan hanyar bata, baka gaya mun ba, Allah ya isa tsakanin da kai.
وأمه وأبيه.
Yawma yafiru al-mar'u min akhihi, za a ga mutum yana gudun dan uwansa. Wa ummihi, za a ga yana gudun uwarsa da ta haife shi. Ɗa na gudun uwa, uwa tana gudun ɗa. Dan uwa na gudun dan uwa, wa na gudun kani, kani na gudun wa. Wa ummihi wa abihi.
وأمه وأبيه.
Za a ga uba na gudun ɗa, ɗa na gudun uba. Saboda me? Saboda ba a yi zaman gaskiya ba a duniya. Wajibi ne kana tare da mutum, ka gan shi akan hanya ta ɓata, hanya ta halaka, hanya bautan wani Allah ba Allah ba, ka gaya masa gaskiya. Shi yasa malamai na sunna masu faɗin gaskiya suke da baƙin jini wajen wasu mutane. Kai yanzu wa'azin da muke ana, in ba mai imani ba, wa zai zama ya tsaya ma har ya saurari abin da ake yi? Da wuya wallahi.
وصاحبته وبنيه.
Za ga mutum yana gudun abokinsa, ba ne yana gudun ƴaƴansa.
وصاحبته وبنيه.
Yana gudun matansa kuma yana gudun ƴaƴansa.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Likulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikin su, yawma idin, a wannan ranan, sha'anu yughni, abin da yake gabansa kawai ya ishe shi. To ka gani, shine Allah ke cewa duk mutumin da ya shiryu, ya shiryu fa akan. Saboda haka malamai wallahi su ga mutane gaskiya. Kada malami kana tare ciki, kana zama da mutane, ka gansu suna cikin halaka, suna cikin hanya na bata, ka ga musu gaskiya. Don kana samun abinci ka ci a wajensu. Wallahi ba za ku tsaya wata ran ku da su ku ta tsine wa juna. Kada ka gaya musu gaskiya su kika, kowa ya kika kan gaskiya, wallahi zai dawo ya soka. Amma kana mutum rufa rufa ba ka gaya masa gaskiya, ran da ya je gane gaskiya a wani wuri zai zo ya kika ne kuma da kyau. Allah shirye mu. Sai kuma me?
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa ma kunna mu'azzibina, ba ma turo wa ainihin wasu mutane azaba, a zo a yi musu azaba, in ji Allah. Ba mu yin haka nan, in ji Allah, hatta nab'asa rasula, sai mun aiko musu manzo, ya zo ya musu wa'azi, ya nuna musu abin da suke yi ba daidai ba ne, hanya ce ta halaka, sabon Allah ne, haramun ne, Allah bai so. In suka ki, to lokacin sai Allah ya musu azaba kuma. Da wannan ake cewa wato, da wannan aka nuna ake cewa ɗa da aka haifa shege in ya bauta wa Allah yadda ya kamata zai shiga aljanna kamar kowa. Kawai mutum ya je ya zina da wata, wani lalatacce ya je ya samu wata lalatacciya su yi zina, shikenan sai suka aihu. Ya suna wannan ɗan?
Ɗan shegu.
Ɗan shegu ba shege ba. Ɗan shege ne? Eh? Shi ya zaɓi ya fito ta wannan hanya. Inda ya san an sanar da shi ga irin hanyar da za ka fito, zai zaɓi ya fito ta wannan hanya. A sai ba shege ba ne. Su wane ne shegun? Waɗancan kattin su ne shegun. Saboda haka shi kan ba shege ba ne. Shi dai kawai za a ce ya fito ba ta hanyar aure ba. Kuma in ya bauta wa Allah zai shiga aljanna kamar yadda kowa zai shiga. Saboda haka in ma da waɗansu shegun ko da wani shegen, wancan ƙaton shi ne shege. Da wannan ƙazami ita ce shegiya, su ne shegu kenan. Shine Allah ke cewa ma kunna mu'azzibina, ba mu zan masu azabtar da waɗansu mutane, waɗansu alƙarya ba ko wani mutum ba, hatta nab'asa rasula, sai mun turo musu mai wa'azi, jakada ya zo ya ce ga abin da ake. Idan mutane suna mummunan aiki, Allah ba zai kama su ba, sai ya tada waɗansu malamai, wato ya ba su taurin rai, ya ɗaure zuciyarsu, su zo su yi, wato su zo su abin nan, su yi ta gaya mutanen gaskiya kawai, su ji gaskiya kuma a kunnen su. Da sun ki jin aiki da da sun ki aiki da gaskiya, sai Allah ya kama su da hujja.
Domin kasu ce ai ba mu sani ba ne, to yanzu kan sun sani. Na'am.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Wa idza aradna, idan muna da nufin an hulka qarata, mu halakar da wata gari, inji Allah, wata alƙarya. Farkon abin da muke yi tukunna, amarna mutra fiha, manya manyan garin, masu mulki, masu arziki, masu jin daɗi na garin, waɗanda suke son raya al'adun gargajiya su bar addinin Allah, sai mu turo wani malami ko mu turo wani bawa daga cikin bayinmu, mu turo wani manzo. In ba lokacin manzanni ba ne, sai mu turo wani malami mu sa masa taurin rai, shikenan sai zo kawai ya ta sai ta gaya mutane cewa abin nan ba gaskiya ba ne, ba haka Allah ya ce ba, Allah baya son abu kaza, abu kaza da kuke yi ba kyau. Kamar yanzu ka zo ka tsaya ka ce wato kamfanonin giya Nigerian Breweries da ake kakkafawa a ƙasar nan, sharri ake kakkafawa. Muddin da waɗannan kamfanonin giya, ba yadda za a yi a kafa ɗa'a a Najeriya. Wajibi ne gwamnatin tarayya wato ta rurrusa waɗannan Nigerian Breweries, kamfanonin matatar giya ɗin nan. Wajibi ne in ana son talakawan Najeriya da alheri, ana son su da hankali, muddin gwamnatin Najeriya tana so ta ga talakawanta su ne mata biyayya, suna da hankali, su ne mata da'a, wajibi ne ta hana su shan giya. Ta wace hanya za ta hana shan giya? Mata kamfanonin giya ta yi kwandemin su gaba ɗaya, kadda wani ya sha giya. Ba wani addini da ya yarda wani mutum ya sha giya, ko da Christianity ne, ba a yarda Kirista ya sha giya ba, ballantana addinin Musulunci. Saboda haka a sai wajibi ne na gwamnatin tarayya ta ga cewa lallai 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 ilalla wato ta hana talakawan ta shan giya. Wannan hanya ita ce hanya ta gaskiya. In ba ta yi ba, Allah zai kama ta, domin kamar ɓata talakawa ne. Ba mamaki wani sha giya lokaci guda zai harbe shugaba don bai da hankali. A sai a hana talaka shan giya, an taimake shi ne kuma an taimaki addinin Allah ne. Ba yadda zai yi a ce a ƙasar nan za a samu masu ɗa'a muddin akwai irin waɗannan kamfanonin giya
So masu ƙwaya.
da masu sai da ƙwaya. Wajibi ne kuma duk gidaje na karuwai da aka sani a kokore su gaba ɗaya, ko a tsuga musu haraji mai tsanani wanda zai hana su yin karuwanci nan. Duk matan da aka san ba ta da miji, a taimake ta ta hanya da ya kamata a matsa don a ga cewa ta yi aure. Don mutunci mace ɗakin mijinta ne. In ta mutu ba miji, ta yi mutuwan banza. Masu zuwa kan gawanta sai waɗanda abin ya zo musu dole su za su zo kan gawanta. A sai mata ta zauna a gidan miji tana bin aure, aƙalla ko da cikin sati za ta samu kwabo ɗaya ne, ya fi ta zauna ba ta da miji tana samun ₦1000 a kullum. Domin ₦1000 nan ƙarshe musiba ne gare ta. Wajibi ne a ɗora wa karuwai haraji mai tsanani don me ko ta wannan hanya ma ya sa su yi aure. Amma kuskure ne, faɗa da addini ne, faɗa da ‘yanci na ɗan adam ne a ce matan aure su biya haraji. Kamar da aka fara a wata jiha, aka ce matan aure su biya haraji. Wannan musulmin Najeriya ba su yi ji daɗi ba ko kaɗan, sun yi baƙin ciki. Wannan wata hanya ce ta wulaƙanta aure kawai. Duk mutumin da ya san aure ya fito ta hanyar aure ne, ba zai yarda a wulaƙanta matan aure ba. Domin za ta yi kaga mata tana za ta je asibiti, sai a tare ta a mata wulaƙanci, a ce sai ta kawo haraji. Za ta je ga da ƴar uwanta ko za ta je wani wuri, sai a tare hanya. Dama akwai fasikai ƴan iska suna jira ne kawai a kafa irin wannan dokan. To sun samu hanyar zina da matan mutane, sun samu hanyar wulaƙanta matan mutane. Saboda haka duk wani shugaba mai hankali ba zai taɓa yarda a kafa irin wannan doka ba a ƙasarsa. Kuma muna kira ga masu niyyar su yi haka su janye, waɗanda suka yi su janye, don ba alheri ne ba ga ƙasa. Idan ba ku manta ba, kwanan baya mun hira da 'yan jaridu a Gongola, muka sa aka faɗi, ko ba ku ji ba, cewa abin nan ba daidai ba ne. Saboda haka wajibi ne gwamnati ta yi abin da zai taimaki talakawanta, abin da zai sa talakawa su zama mutanen kirki, masu hankali, masu da'a, masu biyayya, ta yi ƙoƙari ta yi. Mun sani wa'azin da muke ana akwai security da yawa, amma abin da muke gaskiya ne, ba tashin hankali ba ne. Kuma security a Najeriya sun fi kowa fahimtar cewa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna masu son zaman lafiya ne. Mu ake cuta, mu ake dannewa, mu ake mana sharri, amma muna haƙuri. Mu muke so? Muna son zama lafiya ne. Kuma ba malamin da zai fito fa cikin malaman Najeriya ya gaya gwamnati gaskiya in ba dan Izala ba ne, wallahi babu. Su waɗannan malamai sai da ja musu tsubu kai a musu ƙarya. Malaman tsubu ne, ba malaman addini ba ne, kafirai ne. Saboda haka wajibi ne in gwamnati tana so talakawan su zama masu hankali, masu basira, masu amfani nan gaba, mutanen kirki wanda za su raya ƙasa, ta san hanya da ya kamata ta bi don ta hana talakawa shan giya.
Ta hanyar waɗannan breweries ɗin nan, matatsar giyan nan, duk a yi condemning su gaba ɗaya. Ta janye jarinta daga ciki, sannan kuma ta hana mutane kafa kamfanonin giya. Sai kuma me?
أمرنا متر فيها.
Na'am.
ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Wai da aradana, idan muna da nufin annahu lika qaryata, mu halaka wata alƙarya, inji Allah, da farkon abin da muke yi, amarna mutura fiha, mukan umarci manya manyan garin ne, masu mulki, masu arziki, masu jin daɗi, domin suke suna ganin su arzikin su ne, suke kan mulki, abin da suke so shi za su yi. To sai mu turo wani manzo, sai ya zo wato ainihin ya musu wa'azi cewa abin da suke nan ba daidai ba ne, su bari. Fa fasaqu fiha, sai su ci gaba da fasikanci kuma cikin ƙasa, su ce don me a kama shi, a ɗaure shi, a kashi detention, a yi masa kaza. To Allah da ya ga haka shikenan amarna
فحق عليها القول.
Shikenan sai azaba mu ya wajaba akan ta kawai.
فدمرناها تدميرا.
Sai mu halakar da kasan kawai halakarwa, sai mu ƙwace mulkin daga hannunsu, arziki mu ƙwace daga hannunsu, sai su dawo talakawa. Ƙarshe kaga mutum in zai zo gari sai dubu ta taru ana jiniya ga wani na zuwa, sai Allah ya buge shi, ƙwace mulkin, sai ya zo ya wuce ba a gan shi ba, ya zama abin tausayi.
وكم هلكنا من القرون من بعد نوح.
Wa kan Allah ya ce sau da yawa a halakana, mun halakar min alquruni, daga alƙaryu, min ba'd nuhin, bayan Nuhu mun halakar da waɗansu alƙaryu. Don me? Dan mun ba su mulki, mun ba su arziki, mun ba su zama lafiya, sai suka ƙi daka ta Allah, sai suna daka son zuciyarsu kawai. Na'am.
وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Sai ya ce wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira, Ubangijinka wato ya isa zan mai ji kuma mai gani wato game da ainihin laifukan bayansa. Allah yana gani kuma yana jin abubuwan da suke yi.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلها مذموما مدحورا.
Na'am. Idan mutum zai aiki yayi don Allah, kar ka yi don ka samu amfanin duniya kurin mai karewa. Idan ka tashi ka wani aiki ba don Allah ba, in don ka samu duniya ne, ka samu abinci ka ci, to duniyan ma baka samu sai Allah ya ga dama.
Sosai.
Shine ka tashi kai wani aikin Allah kuma ba don Allah ba, don ka samu wani abu, to ko ka yi don ka gyara zuciyan wani, don ka samu wani abu, ba ka samu sai Allah ya ga dama ka samu. Gara ka yi don Allah abinka kawai, mai taimakon ka taimake ka, wanda bai taimakon ka ya bari, Allah na tare da kai.
Sosai.
Shine ce man kana yuridu ajilata, wanda yake nufin wato ya samu duniya ne da aikinsa, ajalna lahu fiha, za mu gaggauta bashi duniyar din. Ko liman nuridu, ga wanda muke so, shi ma sai mun ga dama mu bashi din ma, ko ya yi don ya samu duniyar ne, sai mun ga daman bashi duniyar sannan mu bashi.
Liman nuridu.
Sannan bayan haka thumma ja'alna lahu jahannama, bayan ya mutu ya koma lahira, sai mu sanya masa jahannama kawai, ya sulaha, ya shige ta, madmuman, yana mai zargin kansa, madahura, yana wanda aka kore daga cikin rahamar Allah.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Mutumin wa man arada al-akhirata, wanda ya nufin samun gidan lahira ne kuma da aikinsa, wa sa'alaha sa'iha, yayi aiki da ya cancanci samu lahira din, to shi kan wa huwa mu'minun, kuma yana mu'mini, fa ulaika, to irin waɗannan mutane, kana sa'ayuhum, aikin su nan ya zama mashkura, wato abin godewa ne, Allah yana farin ciki da aikin su. Na'am.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
To a nan duniya za ka ga wato kafirai na da arziki, musulma na da arziki. Saboda haka in dai duniya ne, law kanat duniya, da duniya matsayinta da girmanta a wajen Allah ya kai misalin wato fukafukin sauro, da kafiri ba a bashi ruwa da zai sha ma ba a nan duniya. Saboda haka Allah bai ɗauki duniya komai ba. Saboda haka za ka ga ya ɓoye kafirai, ya ɓoye musulmi, za ga kafiri cikin jin daɗi da abinci da menene da sutura da arziki da motoci da gidaje da menene, kaga mumini abin da zai ci da kyar. Dama duniya kurkuku ce gare shi. Saboda haka ba mamaki kullan kowanne min alfariqai daga cikin jama'a biyu, kafirai da muminai, numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, muna baiwa waɗannan kuma baiwa waɗannan. In dai a nan duniya ne. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura, in a nan duniya ne wato bayar Ubangiji ka kyautansa wato bai zan zai hana wa kowa ba, wanda ya ga dama zai bashi. Na'am.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
In kana mamaki, unzur, ka duba ka gani mana, kaifa faddalna ba'dhum ala ba'd, kalli yadda muka fifita shashin mutane akan shashi. Zaka tarar da wani wato Allah ya bashi arziki, ya bashi gidaje, ya bashi motoci, ya bashi arzikin da ya dace a bai mutane dubbai, duk shi kadai aka tara masa. Za ka ga mutum ɗaya tak, mutane sama da 20 a ƙarƙashin suna cin abinci. Allah ya sa masa albarka, suna cin abinci. Bai kamata ya gode wa Allah ba?
Shine Allah ke cewa unzur, ka duba ha gani, kaifa faddalna ba'dhum ala ba'd, yadda muka fifita shashin su a nan akan shashi a nan duniya ma kenan, a lahira fa.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Wala lahiratu, kuma lahira akbaru darajatin, irin fifiko za mu ba su a lahira ya wato akbaru darajatin, darajan wato shi yafi girma ga darajoji, wa akbaru tafdila, wato ga fifiko ma wato yafi. Fayan bagi a sai ya kamata kenan al-itina bi haduna, a kula da lahira ba duniya ba.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
To sai Allah ya dawo yana khitaban lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal murad bihi ummatuhu, amma ana nufin al'ummar manzon Allah. Sai Allah ya ce masa la taj'al ma Allah ilahan akhar, kadda ka yadda ka sanya wani Allah na daban tare da Allah na gaskiya. Kada ka yadda kana bautan Allah kuma kana bautan wani Allah. Kada ka yadda a samu kai gashi kana bautan Allah amma kuma ga wani Allah kana bauta masa. Kamar kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, can kuma bayan ka gama sallah sai ka ɗauko farin kyalle kuma ka gewaye shi.
Asha.
In ka gewaye kuma sai ka zauna da canbi, sai kuma a ce to mu yi niyya. Sai su yi niyya kuma niyan me?
A'udhu billahi.
Niyan wuridi, dariƙa, dariƙan wa? Dariƙan Allah ba dariƙan Allah ba.